Gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya fice daga PDP zuwa APM. MURIC ta ƙalubalanci gwamnatin Najeriya kan zargin nuna wariya da son kai a rabon ayyuka da tallafi. Mali ta fara bincike kan hare-haren da suka hallaka ministan tsaron ƙasar. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APM bayan taron shugabannin siyasa. Ya ce hukuncin kotun ƙolin kan rikicin PDP ya ƙara jefa jam'iyyar cikin ruɗani, lamarin da ya sa ya ɗauki matakin neman sabuwar hanya. Gwamnan ya bayyana cewa komawarsa APM wani mataki ne na siyasa domin tabbatar da ci gaba da samun dandali mai ƙarfi kafin zaɓen 2027. Ya kuma buƙaci magoya bayansa su kwantar da hankula tare da haɗa kai domin ci gaba da siyasa cikin lumana. Tsohon ministan sufuri a Najeriya, Rotimi Amaechi, ya ce ya hana magoya bayansa cin zarafin abokan hamayya a shafukan sada zumunta. Jaridar Punch ta ruwaito cewa ya bayyana hakan ne a taron jam'iyyar ADC a Legas, inda ya ce manufarsu ita ce zaman lafiya tare da yin siyasa ba da gaba ba. Amaechi ya kuma gargaɗi 'yan adawa da su guji rikici tsakaninsu, yana mai cewa hakan na iya hana su haɗuwa domin kayar da gwamnati a 2027. Ƙungiyar kare haƙƙin Musulmi ta MURIC ta zargi gwamnatin tarayya da nuna son kai, musamman kan batun gina coci a filin jirgin Abuja da ya kai naira biliyan 25 da kuma rabon tallafi ga jihohi. Ƙungiyar ta ce kamata a yi adalci wajen rabon albarkatu da tallafi, tana mai cewa Musulmi na ganin ana fifita wasu ɓangarori. Ta kuma buƙaci gwamnati ta yi ƙarin bayani kan matakan da take ɗauka domin tabbatar da daidaito tsakanin addinai da al'ummar a ƙasa. Gwamnatin jihar Katsina ta ce sojojin rundunar Brigade ta 17 sun hallaka wasu 'yan bindiga huɗu a wani farmaki a hanyar Turare zuwa 'Yan Tumaki. Sanarwar da ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta fitar a ranar Asabar sun nuna cewa lamarin ya faru ne bayan da maharan suka kai hari ga sojojin, inda aka yi artabu kafin a fatattake su ba tare da asarar rai daga ɓangaren sojoji ba. Rahoton jaridar Daily Trust ya bayyana jami'an tsaro sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47, babura biyu, wayoyin hannu da kuma kuɗi, tare da bayyana cewa mutanen na da alaƙa da hare-hare a wasu yankunan jihar. Gwamnatin Mali ta fara bincike kan wasu hare-haren ta'addanci da suka faru a ranar 25 ga Afrilu a sassa daban-daban na ƙasar. Rahoton DW Africa ya nuna cewa hare-haren sun shafi muhimman wuraren soja a Bamako da Kati, inda suka yi sanadiyyar mutuwar ministan tsaro Sadio Camara. Jami'ai sun ce binciken farko ya nuna yiwuwar hannun wasu sojoji da tsoffin jami'an tsaro, tare da kama wasu da ake zargi. Ana ci gaba da farautar sauran domin gano gaskiyar lamarin da ɗaukar matakan da suka dace. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa APM. MURIC ta ƙalubalanci gwamnatin Najeriya kan zargin nuna wariya da son kai a rabon ayyuka da tallafi. Mali ta fara bincike kan hare-haren da suka hallaka ministan tsaron ƙasar. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.